Rather than just degrees. So amma wannan topic dina is why do we need skills, not only degrees? So Allah ya mana muwafaka. A ciki we see some introduction, za mu duba wata mahanga ta meye shi degree, sannan meye skills. Sannan wuta ne ta ɗauke. So we see abin da na kira way forward. Actually, ya za mu yi handling wannan dichotomy? Mun san abin da ake kira dichotomy? Mene dichotomy? Eh? Abin ya karkace ko? To me yasa aka zo aka samu bambanci yanzu tsakanin shi body na ilimi, knowledge, da kuma skills? Why the dichotomy? So wani abu ne maybe ya faru. So sannan what's the separation line? Me ne ya raba su? What separate the two? So na ɗan kawo wani small comparison kan cewa shi degree has more to do with qualification. Ka kai a kira ka kaza, ko ka kai a baka matsayi kaza, ko ka kai ka yi kaza, abinda digiri yake magana kenan. Shi kuma skills kawai ana lura da me ka iya ne, me za ka iya yi, your ability, your know-how. Shi digiri awarding ɗinsa ake yi. Shi yasa in za ka je final year sai wani abu ya faru sai a kore ka, to baka da digiri. Amma skills ba haka ba ne. Skills acquiring ake yi. Inda za ka fita a 200 level, da yawa muna ji wasu daga cikin masu kuɗin duniya sai a ce wai drop out ne. Yawa, su Bill Gates, su Zuckerberg, su waye waye. Amma in actual ba irin wai drop out irin namu ba ne, saboda ba shi da interest a ilimi waye. A su gani suka yi cewa su jira a ba su wannan award din zai ɓata lokaci. So kawai ba su yi abin da ya kamata saboda suna da skills din. Kuma daga baya duka digirin yana biyo su. Degree mostly has to do with theories ne, foundational knowledge, ya abun ya yake tun daga ƙasa, daga tushe. So wannan ana koya maka shi a degree. Amma skills kuma ya ake applying wannan theories din into reality. Pharmacist ko? Yau kai pharmacy ne, sai a gaya maka a pharmaceuticals a ce maka akwai analgesic ko abin da an sha zai saukar da raɗaɗi. So wannan kasancewa akwai analgesic da wani da classification ɗinsu wawa, wannan theory ne. Sannan yanzu kai ka zo ka gano a tsirran da ake da su wanne ne ke da wannan analgesic property, shine skills. Ina fata an gane. So haka abin to initially abin da ya sa na tambayi why the dichotomy, initially ba bambanci tsakanin ilimin da amfani da shi. Da yawanci wanda suke muna karatun addini za ku ji ana gaya mana wa mal ilmu illa amalin bihi. So a mahangar wasu malamai ma ilimi ba wani abu na ilimi, skills da kake da shi shine iliminka. In baka da skills to kai ba a ɗauke ka mai ilimi ba. Sannan degrees has to do with fundamentals, mene tushen abu, kamar yadda na ba da misali. Amma skills shi kuma has to do with application, ya ake applying wannan fundamentals ɗin. Abin da yake taimakon ƙasashe, ɗazu malam wane ba da misali da, ok, a bidiyon da aka playing aka ba da misali da Ghana da South Africa ko South Korea, sorry. So me ya bambanta Ghana da South Korea? Shine South Korea dukansu Turawa sun ba su foundation ɗin kamar yadda suka ba mu. A karatun boko da malam ya faɗa ana yi a ba da mota, they give us all the foundation. But what make one country different from the other shine their ability to apply the foundation to solve their own problem, sannan kuma su yi solving problem na duniya. Sannan degree still ana samun sa ne da completing course. Za a ce in kai shekara kaza, kai courses, number of courses kaza, za a baka degree.
Shi kuma skills practice ne. Shi yasa wasu daga cikin makarantu a higher degrees suna da options. In kana so ka yi coursework, in kana so ka yi research, in kana so kawai ka zo ka nuna kana da skill ɗin da za a baka digiri. Misali, akwai wasu makarantu a Malaysia, a University of Malaya, in kai publishing paper ƙwaya ɗaya a wata journal, washe gari za a baka PhD. Kaga wannan ai ba course ka bi ba, skills ɗin ne. In you have the know-how da za ka fitar da problem, sannan ka yi studying ɗinsa, ka bayar da solution ɗinsa wanda is acceptable to journal kamar Nature ko Science. So yeah, so kana publishing wannan doka ne a makarantar. In yau ka buga journal a Nature, gobe za a baka PhD. So wannan shi practice is your ability to show what you can do. So wannan kaga degree ne by skills, akwai kuma degree by courses. Sannan degree shi title ne. Yana da masters, yana da BSc, yana da masters, yana da PhD. Wannan duka a titles. Shi kuma skills da zai nuna skill level na skills shine a ga kai novice ne, beginner ne, ko kai advanced, intermediate ne ko advanced, ko kuma kai expert ne ko professional. So shi ba saboda ba awarding ake ba, sai ka nuna kwazonka a kan shi. So degree dai mun sani a taƙaice, kamar yadda muka gani, award ne da ake conferring akan mutum bayan ya yi wani specific, ya yi satisfying wasu condition na course of study, ko by university ko college ko kuma any institution. Suna nan kala-kala. Akwai wanda is just associate degree, akwai bachelor, akwai masters, akwai doctoral. So shi degree din is just a certificate, but it has to be an authentic one. Shi yasa aka ce it has to be issued by wani recognized institution. So shi kuma yana nuna cewa you have the required knowledge na kai wani abu. Misali, a medical doctor da ya yi MBBS, aka ce shi doctor ne, it means yana da knowledge ɗin da zai patient zai zo ya bashi, ya gaya masa abin da yake ji, shi kuma ya iya gano me yake damunsa, ya bashi magani. So wannan shine abin da digiri yake yi. So za mu ga abubuwan da skills kuma suke yi. Sannan kuma yana nuna cewa you have the ability to manage functions. Kamar likita zai iya managing, in yayi MBBS sai zai iya managing operation. In computer programmer ne, zai iya managing computer. In mechanical engineer ne, me zai yi? Eh? Zai iya managing machines ko? Haka mechanical engineers ɗinmu suke? Eh? Electrical engineer fa, me zai iya managing? Eh? So, muna university wata rana, mun zo hutu, akwai wani abokinmu yana karanta electrical engineering. Shikenan sai je gidan sistan shi. Yana shigowa ta ce, "Alhamdulillah, injiniya ya zo, wutar mu tun jiya ta lalace." Sai ya rasa ansan da zai bata, sai ya ce mata, "Ai, Adda, baki sani ba ai. Kin san abun ana yin sa daga tushe ne karatu. Yanzu mun gama da generation daga Kainji, mun zo transmission, mun tsaya a pole waya ne, ba mu sauko ba tukuna. Ki jira sai next semester mun sauko zan zo in gyara miki." So yana justifying post. Yawanci in za a yi placement a wurin aiki ko a company, ana duba me digirin da mutum yake da shi. So wannan da yana nuna cewa digiri yana da muhimmanci, saboda yana, it make person to be confidence, zai approach ɗinsa da look ɗin shi, in mutum yana da digiri ko yana da BSc, ni na yi serving ko, duk yana da wannan confidence. Sannan kuma it's essential to personality development. Yana da kyau saboda in ka sha theory suka ma karo, so sai ka ji cewa kai you are so important. Amma sai an je field kuma sai a tantance. So degree yana earning money, status. The higher the post, the higher the degree ko, the higher the post, the higher the status, and the higher the salary. Amma duka wannan bai kai what you kamala ya gaya mana. Duka naka is fake. An yi pegging ɗin shi cewa kaza za ka samu if it is salary. But in kana da skills, za ka iya Aiki na kuɗi mai yawa. Akwai labarin wani, ok, mun zo skills. So su kuma skills, on the other hand, shine ability to do work ko activity well. Ba kawai ka yi ba fa, ka yi shi very well. So shi yasa yake da levels: akwai novice, akwai beginners, akwai advanced, akwai professional. So ya kamata a ce level of degree ko kwalin degree da mutum yake rike da shi yana nuni ne da level na skills ɗin shi. In mutum asali a abin, in mutum ya yi gama BSc, aka ce ma you are bachelor a wani field, ya nuna cewa kana da ta faɗa a ji a wannan field ɗin. In kai masters kuma, kai master ne, you are an authority. In kai PhD kuma, ya kamata a ce you are a philosopher. Mun san wanda ake kira philosopher ko? One philosopher shine mene fasaran philosopher da Hausa? Ba falsafa ba, da bambanci da wannan philosophy da muke magana na digiri da falsafa. So ba, amma dai yana nuna cewa kana da ability na za ka kalla kwakwaf a wannan field din. To duka ya kamata da a pointer to your skills. Ya kamata in mai digiri ya zo zai magana akan field, a gane bambancinsa da in mai masters ya zo ya magana, a gane bambancinsa da in mai PhD ya zo ya magana. Wannan a ɓangaren digiri kenan. So skills ma haka suke. In novice ya yi, za a gane; in professional ya yi, za a gane; in intermediate person ya yi, za a gane. To ina aka samu matsalar shine sai aka fara ganin cewa skills din nan ba it's not necessarily with all degree holders, saboda yanzu is a common knowledge ko sau da yawa a Facebook za ga an ce wa corper ma ya rubuta application letter, it become an issue. A mechanical engineer ya kai motansa gyara wurin roadside mechanic, ko computer scientist ya gagara cire virus a kwamfutan shi da sauransu. Ba cika samun wannan ba. So amma one good thing we need to know shine su skills help you to achieve your target. Degree zai kai ka wurin ne. As we are coming to see, akwai na yi na zo na yi convergence and divergence, ina suka haɗu, ina kuma suka rabu. So da yawa abin da zai sa ka hit kai meeting target ɗinka, ko a wurin aiki, ko a sana'anka, ko a mene, is your skills, and particularly with which level of skills kake yin aikinka. Na fata an gane. Sau da yawa wani lokacin a wurin aiki za a ɗauki mutane a the same level, sai a zo a ce an yi promoting wani, an bar wani. Me dalili? Kwalinsu ɗaya ne ko? So amma irin skills ɗin da suke displaying differs. So ana duba wannan wurin. Sannan maybe irin target, irin contribution, irin meeting organizational goal da suke yi differs. Da haka za a considering wani against wani. Sai dai su skills, they are abstract, unlike degree. Yanzu degree, wata ina digirin ka, ka ɗauko kwalinka ko? Wani yake cewa wai yana magana akan yadda taɓarɓarewan ilimi, ya ce yanzu wai digirin ma kwali ake ce masa. Kwali kan empty kenan ai ko? So shi yana ga a daina ce masa kwali. So amma shi skills is abstract. Yanzu aka ce ina skills ɗina, sai dai in ce ku ban kwamfuta. Na fata an gane. Amma ba za a gan shi a haka ba, sai an ga an ban kwamfuta, kamar ko kuma yadda Dr. Najib Gambo ya zo da ya rike kwamfuta, muka ga abin da ya yi da generative AI. So mun san cewa akwai skills din. Haka ne ko ba haka ba? So haka skills suke. So shi skill is grooming within individual. Ana mutum yana gina shi ne shi da kansa. In ka koya, so you have to keep practicing. Repeated practice shi yake developing skills. Ko da in kai acquiring skills sai baka practicing, to ba lalle in situation ya taso kai amfani da shi ba. So you need to practice. Kuma wannan shi yake graduating ɗinka from one level to another. In ka koya, most of the skills, they are easy to learn, easy to learn. Aka maka bayani gashi gashi gashi, za ka ga kaman ka iya. Ana buga misali da tukin mota.
Tuƙin mota shi ma skills ne. So za ga in kana kallon direba ya sa giya ya taka, za ga kamar za ka iya, amma duk ranar da aka baka mota, in ba koya maka ake yi ba, to ranar za ka fahimci bambancin theory da practicals, ko? So ana buƙatar repeated. So daga ranar da kuma aka gaya maka to ga yadda ake sa giya, ga yadda ake murɗa steering, to dole ya ka sa L, ka ɗan bi a hankali har ya zamo jikinka. So sannan skills ana koyon shi ne through life implication. Shine ka zama kana cikin abin da kake koya skills a ciki. Unlike degree ko courses, wasu da abstract, wanda suka yi maths a cikin ku sun san akwai abin da ake kira ma abstract algebra. So na haka haka a sama haka za ku yi su har su ƙare. So amma skills ba haka ba ne. Skills, you have to interact with the situation. Dole in kai lab scientist ne, in kai chemist ne, in kai biologist ne, in kai wane, you have to go to the field, kai interacting da su, sannan kai acquiring skills. So skills is the way to achieve success. Duk abin da kake yi, komi tarin iliminka, in dai theory ne, to ba lallai kai nasara ba. Abin da zai sa kai nasara shine kana ɗabbaka wannan theory da ka sani. So shi yasa sau da yawa suke cewa degree earns the job. In kana da digiri za ka samu aiki, saboda yanzu tun daga wurin advert ma kaɗan ne suke cewa muna son mai skill kaza, sai dai muna son mai digiri kaza ko mai level kaza, akwai added advantage na kaza. So but shi kuma digiri cannot help you to grow. In masters ne da kai aka ɗauki mai masters, to kana nan mai masters. Me kuma zai taimake ka kai growing shine skills ɗin da kake displaying, wanda zai zama commensurate to wannan masters da kake da shi, ko PhD da kake da shi, ko degree da kake da shi. So a taƙaice dai success, in kaga mutum yana samun nasara a abin da yake yi, kuma ba wai lalle sai a aiki kawai ba, ko a business, your success depends on the skills you are using, the professionality you are displaying in your business. With skills, in kana da skills, you be attractive. Employers, you be attractive to employers, you be attractive to clients in business ne, and you be attractive to management. Amma in baka da skills, to ba da za a yi a zama interested or attracted to you. Saboda kai ba abin da za ka nuna. Ina kwali? Za ka ce ga kwali, ok, to ajiye kwalin a gefe. Gaya mana ko yi abin da zai tabbatar mana kana da wannan kwalin. So in ka yi shi kenan ka burge, amma in baka yi ba fa, sai a fara tunanin to ya aka ya samu kwalin in bai iya kaza ko ya iya kaza ba. Skills and history. So daga farko na gaya mana asali babu wani bambanci tsakanin wannan abu biyu, da digiri da skills. In an ce mutum yana da digiri, to yana da skills. Saboda da skills din ake weighing sai a ba wa mutum matsayi. So a history haka akwai duka great scholars. In an tambaye ka yanzu Ibn Taymiyyah, me digirin Ibn Taymiyyah? Mun san Ibn Taymiyyah ko? Mun san wani littafi Fatawa Ibn Taymiyyah? Wa ya san shi? Volume nawa ne? Volume 30. So wanda ya rubuta wannan, wani irin digiri ne da shi? Na taɓa jin Malam Daura yana cewa in ka karanta Fatawa Ibn Taymiyyah kawai ya kai a baka PhD. Ka karanta kawai ya kai a baka PhD. So a history, skills shi yake determining waye mutum, ba yawan digiri da yake da shi ba. Duka wannan a'immatul arba'atul mujtahidin, me wani degrees ne da su? Dukansu skills ɗinsu ne, abilities su na su ansa fatawa, shi yasa mutane suka ba su mukamin da suke da shi. Haka a fagen kasuwanci, ba certificate ba ne ba wa, a'a, abin da ka iya yi ne. Duk wanda tarihin masu kuɗi a duniya, yawancinsu ba su yi wani dogon karatu ba. So amma yanzu abin da ake so shine so kai amfani da karatun da ka yi, saboda challenges da muke da su na zamani, sai kai shuhura. In a business ne, ka samu kuɗi. In a aiki ne, Ka ɗaukaka. Ina fata an gane. So yanzu muna buƙatar mu haɗa duka biyu don mu shuhura. To skills ɗin nan, mene su skills ɗin? Skills an kasa su kashi biyu. Akwai abin da ake kira technical skills ko hard skills. Su wannan hard skills su ne skills ɗin da za su baka dama ka yi aiki, ka yi wani aiki. Misali, a ce mutum ya iya mota ko mutum direba ne, skills ɗin shi shine tuƙa mota. So wannan ana kiran shi hard skills. A mutum likita ne, zai iya tiyata, zai iya diagnosing patient, zai iya bashi magani. So wannan duka skills ne. Manomi ya san lokacin da zai sharan gona, ya san lokacin da zai shuka, ya sa taki, ya yi waye waye, ya samu amfani. So wannan shine su ne skills ɗin shi. So sannan skills ɗin suna nan da yawa, amma yawancinsu they are attached to specific aiki ko kuma they are related to certain occupation, kamar yadda muka faɗa, likita, noma, manomi da sauransu. Skills ana koyon su ne through past experience, kamar yadda muka faɗa ɗazu. In baka ta'ammali da abu ba, ba za ka zama skillful a kan shi ba. Shi ba hadda ba, shanyu ba ne. Ko haka muke cewa yanzu ko? Shanyu ko back to sender. Da ana cewa back to sender, abinda malami ya bayar sai a haddace, sai a mayar masa. So yanzu ƙasashe da yawa, saboda ba wa wannan skills ɗin muhimmanci, sai zamana irin wannan jaraba da ake yi na ka dawo da knowledge, su ba su cika ta'ammuli da shi ba. Ba su cika ta'ammali da shi. In fact, yanzu some of the countries abin da suke moving to shine hatta classification na digiri na mutane ana yin sa ne based on skills. Digiri kowa za a bashi, amma a classifying ɗin ku, waye ne ɗan first class, waye ɗan second class upper, waye ɗan second class lower, waye ɗan waye, is based on the skills. So yadda suke yi shine duk courses ɗin da akwai practical a ciki, so za a yi scoring student based on those practical courses. So kuma CGPA na wannan practical courses ɗin su ne za su haɗu sai su ba da classification na digirin da za a baka. Sauran na theory kuma in ka ci, kowa za a bashi digiri a wannan ɓangaren. So skills su ana improving ɗinsu through practice, through education, through training. So through training shine irin wannan workshop ɗin, inda ka ji ana wani abu da ya shafi skill ɗin da kake so ka koya, to ka je ka a yi da kai. Sannan try to practicalize duk abin da ka koya. So da yawa ana ba da misali da game ɗin chess. Mun san game ɗin chess? Eh? Wa ya san chess? Wa ke buga chess a nan? Mutum biyu kawai? So game ɗin chess yana da take. Takensa shine "Is easy to learn but difficult to master." In ka zauna yanzu a minti 2 za a gwada ma ga yadda ake yin game ɗin chess. Amma ka buga da novice ma, akwai a kwamfuta, ko novice ka sa kan ka cinye novice a chess is very difficult. To haka skills suke. Sai ka yi ta'ammuli da su, sai ka yi repeated practice, sannan ka koya. Eh? Me? Eh, Yusuf Qaradawi ya halatta ai. So technical skills yawanci ana gane su ne saboda ana listing ɗinsu a job advertisement. Za a ce ana son mai kaza, mai kaza, mai kaza. To most of the things da ake sawa, they are technical skills. Kamar a ce skills yadda ake girki, yadda ake computer programming, yadda ake public speech da sauransu. So sannan akwai abin da ake kira soft skills. Su kuma soft skills yawanci, wancan technical ko hard skills yawanci akan koye su a makaranta da wurin aiki da ta'ammuli da abubuwa. Amma su soft skills su kuma wani ɓangare ne daban. Su suna da amfani matuƙa wurin ganin mutum, wurin samun nasarar mutum, amma yawanci ba a koyarwa. One of them shine abin da ake kira interpersonal skills. Ya kake alaƙa da mutane? Eh, kai ka iya aiki, kana da hazaƙa, amma kana faɗa da mutane. Then you don't have that interpersonal ko collaborative skills. Kuma zai maka illa. Za ga wani komi iya aikinka, in dai kai mafaɗaci ne ko in kai kana da tashin hankali, zai ga gwara ya ɗauki wani ya Ya masa aiki. Sannan part of it shine productivity. Yaya kake ɗaukan organizational goal? If you are part of something, yaya kake ɗaukan sa da muhimmanci? Ya istikamin ka take akan al'amura? In an baka abu, kana jin cewa wannan abun nawa ne, ci gabansa ci gabana ne, ko kuma kana ji a wannan zan musu na kuɗin su ne kawai? So shi ma wannan is part of soft skills. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da yake deciding a hiring mutum ko a promoting ɗinsa. Kamar yadda na faɗa, yawanci a makarantu ko a wannan ba a koyar da soft skills. Ba wanda zai koya ma yadda za ka yi teamwork ko yadda za ka yi collaboration ko yadda. Yawanci a makarantu ba mu da subject da suke wani. Ga hoton wani bawan Allah na sa, waye ya san shi? Waye ne? Jailani Aliyu. So a wannan video din yana magana akan yadda ya samu aiki a General Motors a America. Ya yi digirin, ya gama, yana zuwa da ya applying cewa ya yi digiri kaza, ya zo suka ce masa, "To, ajiye digirin naka, design a car." So a nan me zai yi aiki? Skills. So skills shi yasa muka ce yana taimakawa wurin hiring ko promoting mutum a wurin aiki. So yawanci soft skills ana koyon su ne a everyday life, interaction ɗinka da mutane. Don shi yasa wanda yake isolating kanshi, komansa solo yake yi, mun samu da kira solo ko. So sannan a nan a wannan gaban, yawanci mu 'yan, I don't know, 'yan sub-Saharan Africa ko 'yan arewa ne, I don't know where the thing lies, amma mun fi so komai mutum ya yi shi kaɗai. Wanda kuma abin da bincike na duniya ya nuna ko na ilimi ya nuna shine you are more likely to succeed in ka yi collaborating da wani dan ka yi kai kaɗai. Akwai wani saying din da malam yake yawan faɗa: "If you want to go fast, then go alone, but if you want to go far, then go with others." So wannan yana da kyau, your ability kai mingling, ko da muna ji, saboda wataƙila mutum yana so ya ga a yana da idea shi, baya so ya sharing da wani, kar wancan ya riga shi waye. It doesn't work like that. The more you discuss your idea da wani, the more kai ka ƙara fahimtar idea. So shi yanzu da ka gaya masa, yanzu ne zai fara fahimta, so kai kuma ka ƙara. So in za ka yi multiplying wannan, za ka ga the more you discuss your idea with a lot of people, the more you understand the idea. Kuma the more interrogation ɗin da wani zai maka will even bring wani side of the idea wanda kai baka kalla ba. So wannan yana da amfani sosai. Skills ɗin suna improving mutum ya focusing akan abin da yake. Duk wannan soft skills ne. So mene wannan soft skills din? Na waro wasu kaɗan daga ciki wanda nake so mu tattauna. One of them is critical thinking and problem solving ability. Critical thinking. So wannan ma, I don't know, ina ga historically kaman, I don't know whether it's through commission or omission that we are shallow in our critical thinking. Ni dai haka nake observing. Yanzu misali, Malam ya bamu misali da bishiyan kuka. Mutane nawa ne suka san da a anguwansu akwai bishiyar kuka, amma yanzu babu a nan? So me yasa mu bishiyar kukan nan ta mutu ba a ɗau wani mataki a kanta ba? Cire su ma ake yi ko? Saboda me? Akwai iskokai a kai ko? So irin muna da wannan tunanin cewa a in abu ya fito naturally ne, if it is nature that bring it, in nature ya taking ɗinsa away, that's all. Amma kuma ba haka ba ne. Through critical thinking ya kamata mu san cewa, okay, bishiyar kukan nan for donkey years muna shanta a miya, muna amfani da ita. So how do we preserve it? To ka gani. No, gaskiya Dr. Manga ya Professor Manga ya tafi, amma Professor Manga is part of the wannan me suna task force na COVID-19. So sun jima suna tunanin ya aka yi COVID-19 bai yi tasiri a northern Nigeria ba. So shi yake gaya mu wata rana, wani ya ce, "Anya ba miyar kukan nan da kuke?" So.
So kaga tana da amfani. So amma why do we leave it to go to extinct? Ice, tunda muka taso ana da ice muka san ake girki, kuma ana cewa hamada tana kwararowa, kuma mun san cewa dalilin kwararowar hamadan nan cire ice da muke yi ne. So why do we still keep cire ice? So critical thinking shine duk abin da kai coming across, to ka tsaya ka kalle shi daga ɓangarori daban-daban. Na fata an gane. A'a, ya aka yi ya samu, me zai iya gusar da shi, ta yaya za a kare shi, a in ba shi me zai zauna a madadinsa? So duk irin wannan su ne ake, shine ake kira abu dai ka kalle shi ta wurare, ta ɓangarori da dama. Sannan ka ga most important shine in damuwa ta faru da abin nan da nake yi, so me mafita a kansa? So wannan shine critical thinking. So da yawa ina magana da mutane, ina akwai wani wanda na ga ya fara sana'an sai da manja. Sai na tambaye shi, yanzu manjan nan da kake sayarwa, nan bayan shekara 2, me wani irin tunani kake yi? Ina kake hangan sai da manjan kan nan bayan shekara 2? Ya ce, a bayan shekara 2, eh, ina sayarwa mana. Na ce ba haka nake nufi ba. Ka taɓa tunanin cewa yanzu kwalba nawa kake sayarwa na manja? Sannan su waye da waye suke saya? Sannan ta yaya za ka ƙara, me suke so masu sayan? Ta yaya za ka yi don ka ƙara masu saya? Sannan nan da wata ɗaya ya za a yi ka ƙara yawan kwalaben da kake sayarwa, ta yadda bayan shekara ɗaya kana tunanin kaza za ka sayar? Irin wannan tunanin. Sai ta wannan sai ku 'yan boko ai. So kaga babu critical thinking. Sai abu na biyu kuma shine problem solving ability. Shekaran jiya nake kallon bidiyon wani yana analysis akan billionaires a Africa. Ya faɗa akwai about 20, akwai, eh? Eh, ku kenan. Ya ce akwai about 20 billionaires in USD a Africa. Ya ce amma 5 reside in Nigeria. Ya ce akwai about 200 millionaires ko 100 millionaires or multimillionaires, and about 50 are residing in Nigeria. Sai ce the way to wealth, this is the key thing, shine ce is your ability to solve problem. So kuma abun albishir shine duk an yi ittifaki, ittafaqal ulama'u ko wal juhala'u, cewa in dai problem ne, in ka zo Northern Nigeria to ka zo ƙarshe. So in za mu kalle shi from the other side, ya kamata a ce Northern Nigeria mun fi kowa kuɗi a duniya. Haka ne ko ba haka ba? Ɗazu malam yake gaya mana an ce we are the capital, poverty capital of the world. So it's a problem. So how do we solve that? How do we uplift ourselves and by implication our family out of poverty? So wannan, if you can solve these problems, so I promise you, you are millionaires according to wancan. Then teamwork and collaboration. Mun yi maganan ɗazu. If you want to go fast, go alone. But if you want to go far, then go with others. Teamwork kenan. Teamwork, musamman those of us that will become entrepreneur. Important na teamwork and collaboration shine you don't have to do everything yourself. Ba duka ba kai ka yi komai kai da kanka ba, in kai collaborating, abin da wancan ya kawo kai ka huta da shi. In business ne ka shiga, sai aka yi and you failed forward, da kai da shi kuka faɗi, what will happen to asaran? Raba ta za a yi. Na fata an gane. In za ku yi raising capital ne, contribution za a yi, you are just giving part of it. Sannan kuna so ku yi scaling business ɗinku ne, you are better off shi ya riƙe wani ɓangare, kai ka riƙe wani ɓangare. Kuma sun ce, masana kenan, masana kuɗi sun ce, it's better to be in a business da za ka yi earning 2% wanda zai yi covering 100% than to have 80% of business da yake covering 10%.
Kuma ka zauna ka yi lissafin, za ka ga haka ne. Business ɗin da zai scaling, ka yi having small fraction of it, ka fi zama mai kuɗi, ka fi zama successful than ka yi ƙaramin business a ce duka naka ne kai kaɗai. Because ability ka is restricted. So it's good we focusing akan teamwork, how will you work with other people? Kai focusing akan collaboration. One of the things da ake gara entrepreneurs su yi shine try to identify wanda suke players a area ka, then collaborate with them. Ba abokan gaba ba ne, ba abokan adawa ba ne. No, collaborate with them. In business development, all you need to do shine know them, know their businesses. Then what is your own value proposition? Mene ya bambanta abin da za ka yi da abin da suke yi? Shine determinant in your business. So teamwork and collaboration, then professionalism and strong work ethics. Wannan akwai wani mutum da ya zo daga Gambia. Mun san Gambia ko? The Gambia. Akwai wanda ya san The Gambia a nan? A wani continent take? Afirka ko? Mutum nawa ne a ƙasan? Ba su da yawa, about 4, ina ga an ce they are about 4 million, kuma about 2 million that are residing. Ba su kai ba ko? Yawa, to ga malam ya je. To akwai dai akalla mutum dubu ɗaya, ko nawa ne population ɗinsu? Wurin mutum 600,000 'yan Najeriya ne. 2.7. To ka gani, Najeriya suna wurin 1 over 4 na population ɗin ƙasan 'yan Najeriya ne suke migrating zuwa can. So amma wannan bai hana wani ya taso daga Gambia ya zo Najeriya ya gina estate ɗin da ya fi kowane estate girma da kyau a Najeriya ba. Ya aka yi haka? Saboda da ya zo Najeriya ya yi yawo, sai ya ga cewa akwai ƙarancin professionalism a wurin developing estates a Najeriya. So kawai shi wannan problem ɗin ya ɗauka, cewa in yanzu ka zo aka yi estate, aka sayi gida, mutane suka zo suka shiga, bayan shekara ɗaya za su fara maintenance. Me ya jawo haka? Saboda babu high professionality a wurin gina gida. Shikenan ya zo shi ya nemi wuri a Port Harcourt. Suka je suka ba shi swamp. Ɗazu malam yake gaya mana a bidiyon, I don't know, maybe zan yi ƙoƙarin sharing bidiyon da group ɗin ku kalla. Ya ce aka ba shi 300 hectare of land, amma it's a swampy area. Sai da ya sand filling wurin, sannan ya fara project ɗin shi. So the key point abin da nake son faɗa nan shine, ya ce he has to import wanda za su yi fenti da wanda za su sa tile da plumbers. Saboda 'yan Najeriya ba za su masa abin da yake so ba. Me yasa? Saboda we don't hold to professional and strong work ethics. Common sa tile, common sa tile, wata rana a Malaysia malam, sa tile, muka zo muka ga wasu sun fara sa tile. Sai bayan kwana 4 ko 5 ya zo na ga still suna sawa. Na ce, "Ah, me yake faruwa?" Sai suka ce, "Ah, aikinsu is normal, is going according to plan." Sai na ce, "Ah, to ya ne plan ɗin yake?" Saboda na san a Najeriya it will not take more than 3 hours a tiling wannan wurin. Ya mamaka su. Bayan shekara 2 sun fara ƙara. Suka ce, "A'a, ai plan ɗinsu dama first day za su jera tiles ɗin, a tabbata sun ɗau level, design ɗin da ake so ya fito, ya yi komai. Da second day sai a cire su, sai a yi casting floor. Eh, in an yi casting floor da aka masa bayi, the third day sannan sai a zo a fara sa tiles ɗin." Na ce, "To an sa kuma shekara nawa za su yi?" Suka ce, "A wannan at least wannan aikin in sun yi dai shekara 15 dai ba zai tashi ba." So haka ai muke yi a nan. So that guy a wannan bidiyon ya ce hatta kafinta he has to import them from other places. So kawai dai abin da yawa Najeriya a wannan social corporate responsibility sa shine waɗanda ya kawo professionals ɗin sai ya sa suna koya wa 'yan Najeriya. Za ka zo kai professional tiler, professional tiler ne, sai a ce to shiga aji. A je akwai inda kana so kai aiki da mu. So wannan, this area I want to emphasize it, cewa duk abin da muke yi, ko kasuwa ko aiki ko I try to be professional about it. Work ethics, duk abin da ka san shine standard, don kar ka yadda kai going below standard. Kwanan nan ina dan wuri, ina dan gini haka. So tunda we are advertising for standard, sai na nemo wani na ce wannan aikin da za a yi ina so a dan mun estimation.
Sai ya gaya mun ƙasa kaza, waye kaza, kuma irin with professionality, saboda cubic meter ya calculating, amount of cement, amount of sand, waye waye, kaza kaza kaza. I now supply wannan. Sai na kira masu aiki, inda matsalan take kenan. Na ce, to a zo a yi aiki. Ana fara ba kai 12 wai suka ce, "Hello malam, kaya ya ƙare." Na ce, "Kayan me?" Sai kayan aiki mana. Na ce, "A ku da muka yi magana akwai standard." "A malam, mu ba haka muke yi ba." Su ba haka suke yi ba. So another thing da yake costing ɗinmu, lack of professionalism da lack of sticking to standard, shine yana sa abubuwan mu su yi tsada. Shine nake gaya musu, na ce, to yanzu kun zo ba ku yi aiki da standard ba, ni kun jawo mun asara. I have to spend more. Kuma ni bana wannan abin da ku kuke gani bana bukatansa, saboda in kai going beyond standard, wani yana gaya mini, automobile engineer ne, ya ce part of the thing da yake sa in an kawo motoci daga ƙasar waje suka zo Najeriya suke tsufa da wuri shine ba a following automobile standards. Ya ce saboda a training na automobile, in aka kwance wani part na mota misali, so akwai yadda ake so a ɗaure shi, ba ko da yaushe ne ake so komai a ɗaure shi tam-tam ba. Ya ce kuma is written in the manual, za a ce maka noti kaza, ton kaza ake so a masa, saboda akwai wani function ɗin da yake yi. Amma haka muke yi? So shi yasa motocinmu ya sai ka hau mota ka ji ta yin yadda ake so. So da Allah wannan roƙo nake yi, duk abin da za mu yi, mu ƙoƙari mu san mene standard na wannan abin. Kuma duk yadda za a yi mu dai mu kafu akan wannan standard din, zai sa mu zama very professionals in what we do. Ina fata an gane. Sai leadership is another, so yeah, is another soft skills. Duk abin da kake yi, tunaninka shine how will you become a leader a wannan abu. Na taɓa jin ko na karanta interview da aka yi da Dangote akan refinery sa. Ya ce kafin ya fara refinery ya yi attempting ya saya na gwamnati, aka yi ta surutu, aka ce Obasanjo zai ɗebi refinery Najeriya ya bashi, wawaye withdrawing. Ya ce wata rana suna zaune suna hira da business partners ɗinsa, ana analysis akan Nigeria da business in Nigeria. So wani ya ce masa, ai only an idiot can build refinery in Nigeria. Wannan shi da kansa ya faɗa. Ya ce da ya faɗi wannan maganin sai ya ce, ah, so amma na yi cement company a Nigeria ya yi succeeding, na yi flour ta yi succeeding, na yi siga ya yi succeeding, me zai hana refinery succeeding? Kuma gashi nan kullum ana cewa 50 to 60 million liters of petrol ake importing into Nigeria. To it's a ready market. Da haka sai wata rana da suka haɗu da wannan, sai ya ce mishi an samu da ya ce, "I've gotten an idiot that will build refinery in Nigeria." Shi ne ya ce masa, "Who is that idiot?" Ya ce, "I'm the idiot." So oral and communication skills suma they are very important. Ba cika koyarwa a makaranta ba, degree baya baka. You need to learn how to communicate orally and in writing. So sai convergence point, ina ne suka haɗu? Aina ijtama'a wa tafarraqa wa tafarraqa wa ijtama'a. So akwai inda suke in sun haɗu duka ɗaya ne, in kuma sun rabu kowa ya san gidan ubansa. So degree and skills, they are two sides of the same coin. So duk kana buƙatan degree, kana buƙatan skills. Kamar yadda muka faɗa, degree will land you a job, will earn you a job, but skills ne zai making ɗinka kai growing in the job. Sannan in the rest of life success, in kana so kai succeeding a rayuwa, so then build your skills. Degree is not enough. Degree without skills is just like an empty container. Ko kwalin kenan, kwalin da ake magana. So kar ka mai da kwalin ka ya zama empty kwali. Make sure you ka cika shi da skills. Sannan in kana so ka yi surviving, musamman a irin yanayi na Najeriya, so da yawa ina gaya wa Amir Abdullahi Lami da yake cewa to we need to be deliberate in doing wani abu wanda zai yi creating job. Saboda gaskiyan magana shine kamar yadda Buhari ya faɗa ko dab da karewan first tenure shi, ya ce 'yan Najeriya, an za ku je ku yi noma, ku je ku yi noma, gwamnati ba ta da aikin da za ta ba ku.
Yawwa, lazy youth. So what is a practical reality. It's a practical reality. Why is it in an yi advertisement a wasu organization, hundred of thousands ne suke applying? Me yasa haka? Immigration suna so su ɗauki mutum 3,000, mutum 800,000 sun yi applying. NNPC kwanaki suka buɗe portal, dududu mutum 1,500 ake so a ɗauka. Over 1.5 million applied. How many percent kenan? Eh? 0.1% za a ɗauka. So akwai aiki ko babu? Ba aiki. So the best thing shine, in dai kana so kai surviving, develop a skill. So shi degree is just a documentation. So every person can, okay, not every skilled person can manage to have degree. Kamar yadda ga wasu drop out ne, suna ga skills ɗin is okay for them. Kuma dama a rayuwar nan duka me ake so ne? Me burin rayuwan? Is success. Yanzu mutum nawa ne suka san, akwai ɗan ƙaramin tarihi, mun san Pele ko? Waye ne Pele? Eh? Ɗan ƙwallo? A, ba ku san Pele ba. Eh? Mawaƙi ne? A, ba ku san Pele ba. Su biyu ne Pele? A, Pele, Pele. Babban ɗan ƙwallo ne. To ga wanda ya ɗan san shi nan kaɗan. Pele ana kiransa king of footballers. So a misalin da nake so in bayar shine, wata rana an yi zaɓe a Brazil. Aka zo a rantsar da shugaban ƙasan, shi kuma abokin Pele ne. Sai kira Pele, da suka zo suka tsaya, sai mutane suna tambaya, waye ne wancan da ya tsaya kusa da Pele? Kun gane misalin? Wanda ya ci shugaban ƙasa ne fa ake tambaya, waye ne wancan da ya tsaya kusa da Pele? Wannan me ya nuna kenan? Pele yana da shuhura fiye da shugaban ƙasa. Sannan Pele nan ba digiri ya yi ba a harkan ƙwallon ƙafa. Skills ne. So inda skills za ta iya kai mutum ya sanu fiye da shugaban ƙasa. So wannan duka mun yi magana a kai, an ce lokaci ya tafi. Daga ƙarshe shine abin da ya kamata mu sani shine shi degree is the first step in the ladder. Ladder of success ba? In kana so ka kai, Malam ya ce sky ma is not the limit. In kana so ka going beyond sky, to digirin ka is just the first step. Wanda ya taka, me ake cewa, wanda ya taka jarida ne ko ya rage hanya. So amma me zai kai ka can? Shine it is the skills you have, the skills you are able to acquire and exhibit akan abubuwan da kake yi, shine zai kai ka inda za ka kai. Wallahu ta'ala alam. Na ƙara minti kai da yawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.